In kana neman summun bukumun umuyun, to su ne shugabannin Najeriya. Ba sa jin gaskiya, ba sa ganin gaskiya, ba su da tausayi, ba su da mutunci, ba su da daraja. Wannan shine in ka siffanta su da haka, ba sa ji, ba sa gani akan son zuciyarsu. Kowa ya kai ba za su saurare ka ba, ba ruwansu da kowa. Barayi ne da yawansu, maciya amana. Su suka sace dukiyar ƙasar tun 1999 zuwa yau, suka jefa ƙasar a bashi, suka jefa al'umma a bashi. Mutanen da ba suke rayuwa, kai kasan cewa 90% ko 80% na shugabannin Najeriya ko sun ce ma za a yi tashin alkiyama, ƙarya suke, ba su yadda ba. Dan da sun yadda, mutum ɗaya ba zai zo ya sace dukiyar da zai jefa mutane dubu, mutane miliyan a cikin bala'i ba. To ba sa ji, in kai musu wa'azi ba za su ji ba, in bala'i ya zo ba za su ji ba, zanga-zangan ma da kuka yi ba su ji ba. Ana daha daga zanga-zanga bala'i kawai ya ƙaru. Wallahi maganin su abu biyu ne: mu gyara alaƙanmu da Allah, mu ringa musu addu'a cikin dare. Mu gyara alaƙanmu da Allah, mu ringa musu addu'a a cikin dare. Sannan daga ƙarshe in 2027 ya zo, kowa kai ya bi ra'ayinsa, a samu wani guda ɗaya da zai alƙawarin zai fitar da mu, ya zanto shi wannan gaba ɗaya za mu zaɓa. Amma talakawa ma duk wanda ya a bashi 5,000 ko 10,000, ba zuwa zai zaɓi irin wannan tsinannin la'anannin masu cin dukiyar al'umma ba. Su talakawan ba zuwa za su yi zaɓa ba irin wannan la'anannun da Allah ya ɗebe musu albarka, Allah ya zare albarka da mutunci a tare da su. Wani yana nan talaka ne, da ƙyar yake cin gari, da ƙyar yake ci sau biyu a rana, akan 5,000 sai je ya zaɓe su, yana kare su, yana cewa sai wani. To haka addini, in za ka yi addini ka tsaya Allah ya ce, annabi ya ce. Wallahi babu ruwan Allah da kai in baka yi wa Allah abin da yake so ba. Maganin wannan shine a nemi ilimi, a aiki da ilimi. Amma dai ƙaunar manzon Allah wajibi ce. Ko maulidi ba ƙaunar manzon Allah ba ne, bid'a ce aka ƙirƙiro. In za ka yi ka je ka yi, ba wanda ya sai hana ka dan ba hukuma, amma kuma baka isa ka ce ba za a gaya ma cewa bid'a ba ne. In baka yadda bid'a ba ne, zo ka kawo dalili da yana cewa wannan ba bid'a ba ne. Wanda wannan ya ji har yanzu, ji irin barnar da aka yi a Takuta, maza da mata. Na kan da yawan ku kuna da manyan wayoyi, kun ga duk abin da wa gani. Wannan abin da wa gani a waya addini ne? Ba addini ba ne. Amma akwai wanda suke yin maulidin su simple maulidi, za a haɗa a wani guri a ci a sha, ai karatun Qur'ani, ai kaza. Irin wannan ne Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Allah zai ba su lada akan san da suke wa annabi, amma ba akan bid'ar maulidi ba. Duk mai son annabi Allah zai ba shi lada. Amma irin wannan na tabarruji, na nuna wa Allah bai isa ba, na siyaye-shaye, na kwace-kwace, to wannan maulidin Allah bai yarda da shi ba. Kuma wanda ya kamata ya gyara wannan su ne shehunan ɗariƙa. Ku gaya wa ɗalibanku ga yadda kuka saba kuna yin maulidi shekara 30, 40, 50 a baya. Wannan saba wa annabin da ake ƙarara da cin mutunci, lalle ku hana. Ba haka kuka yi ba, ku ba haka aka koyar da ku ba, me yasa za ku bar waɗansu su yi? Da ya ƙarshe, iya daga cikin abin da yasa suke yin wannan, sun haɗu da mutanen da ba su ba. Asalin zagayen maulidi ba na 'yan ɗariƙa ba ne, na mutane ne masu baƙaƙen kaya, masu zagin sahabban annabi da matan annabi. Waɗannan su ne suke yin zagayen maulidi. To kuma so suka zo suka rinjaye su. Kun san alkhairin da Allah ya wa ahli sunna, duk abin da ka zo ka kawo mana da sunan addini sai mu ce ina aya, ina hadisi. Idan ba aya ba hadisi, ƙara gaba. Dan mu su Allah ya ce mu bi, mu ba aya, mu ba hadisi, mu yi kamar yadda sahabbai suka fahimta. Ba wai yuyuyu ba, yawa da wani yuyuyu ba wannan ba ne. Kuma wallahi ba za mu yi nasara ba sai mun nisanci duk masu zagin sahabbai, duk masu zagin matan annabi, duk masu cewa ba su yadda da alkur'ani ba, sai mun nisanci wannan. In ba ba za mu sa wa kanmu fitina a cikin wannan al'ummar. Allah ta'ala ya shirye da mu, ya dora mu a fatabarki madaidaici. Allahumma izzal islam wal muslimin wa zilla shirka wal mushrikin wa dammir adaka ada ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa gaba ɗayan mu nan aljanna ce makoman mu. Allah ya sa dukkan musulmai mashaidawa da la ilaha illallah ya zama aljanna ce makoman su. Allah ya yafe mana, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Shugabanninmu masu son gyara, Allah ya taimaka musu. Duk shugabanninmu da suka zama barayi masu son jefa al'umma a cikin bala'i, ya Ubangiji ka haɗa su da bala'i sama da bala'in da suka jefa al'umma. Ya Ubangiji ka darka su, ka haɗa su da rashin lafiyar tafkarfin su. Ya Ubangiji, kuɗin da suka sata wanda ba nasu ba, Allah kar ka ba su damar amfani da shi. Allahumma ighfir lana warhamna wa'fu anna. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ila salati.